Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Kowane Gauta, wanda ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama a sashi na 39. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu, kuma a tare da ni akwai
Abdullahi Lawal Dalhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To da fatan za a biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa. To madalla, barka da shan ruwa, Abdullahi.
To Tala Ɗansudu, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ibada, ya zafi, yau rana ta ɗan buɗe.
Yau ta buɗe ba kamar jiya ba.
To alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin.
Allah kuma ya kawo mana ɗauki a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Allah ya taimaki musulunci da musulmai duk inda suke a faɗin duniyar nan. To me siyasa take cewa?
To a yau an wayi gari da samun wani rahoto da yake nuna cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministoci da shugabannin gurare da ke riƙe da madafun iko a ƙasar Najeriya daga fita zuwa ƙasashen waje na tsawon watanni 3.
Kana maganar dakatarwar da shugaban ƙasa ya ta wucin gadi, wato na tsawon kimanin wata 3, kuma wanda dakatarwar ya ce inda za a yi amfani ne da kuɗin al'umma wajen yin amfani da su wajen fita ƙetare, to daga kan ministoci da shugabannin kowace hukuma ta gwamnatin tarayya, to an dakatar da su har wannan tsawon adadin wannan lokaci na watanni 3.
Gaskiya ne, wannan ƙuduri ne mai kyau wanda gaskiya dama tun a baya ma ya kamata a ce an ɗauki wannan gabara, duba da cewar yanda mutane mai ci sau 3 ya dawo sau 2, mai ci sau 2 ya dawo sau 1, mai ci sau 1 ya dawo sai dai yau a ci wani lokacin. To ya kamata a ce ita ma gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan gabarar na rage yawan buƙatun da ake amfani da su don a samu rara.
Murtala, idan baka manta ba, ai a kwanan baya shi kansa shugaban ƙasa ya rage adadin waɗanda za su dinga raka shi gurare. Ya ce duk wanda idan zai tafiya ƙasashen ƙetare, wato ƙasar waje, ba zai wuce sama da mutum 20 ne za su raka shi ba maimakon 25 da. Kuma ya ce idan wato za a yi tafiya a cikin gida Najeriya, mutum 25 ɗin ne za su dinga raka shi. Sannan kuma saboda a daɗa rage adadin mutanen da suke bin shugaban ƙasa, sai ce duk jihar da zai ce a Najeriya, jami'an tsaro na wannan jihar su ne za su ba shi tsaro, maimakon a ɗebo jami'an tsaro tun daga Abuja a taho da su a zuwa abubuwan da za a yi a wannan jiha. To kaga wannan mataki ne shi ma na daɗa rage yawaitar wato masu kashe kuɗi wajen raka shugaban ƙasa da sauransu.
Gaskiya ne, kuma ya kamata wannan wato doka ko kuma ƙuduri ko kuma kira ko wannan umarni ya shigo har majalisar jihohi da na tarayyar da na sanatoci gabaki ɗaya, duba da cewar irin allowance da ake bayar da ake ta bankaɗuwa, mutane suna ta ƙorafi, su ma akwai buƙatar su rage wani abun don cewar dai a samu dai ƙasar ta kai da ƙafafunta.
Kwarai da gaske, ka san wannan bankaɗe-bankaɗe da ake a juna a kwanan nan an samu, wato shine ya janyo irin matsala takaddama da aka samu da shi shugaban ƙungiyar sanatocin arewacin ƙasa, wato Sanata Abdul Ningi da ma Kawu Sumaila, akan irin wannan 'yan bankaɗe-bankaɗe da ake na alawus da kashe-kashen kuɗaɗe babu kai da cushe da aka yi akan kuɗaɗe a wasu kuɗaɗe a kasafin kuɗin bana, wanda ya janyo takaddama har shi Sanata Ningin aka dakatar da shi.
kasafin kuɗi To wannan dalili ne yasa wata ƙungiya a arewacin Najeriya mai lakabin Arewa Forum for Good Governance suka yi taron manema labarai inda suka bayyana goyon bayansu dangane da wannan bankaɗe-bankaɗen da aka, wanda suka ayyana abun a matsayin abun kunya.
A wajen wannan taro mun jiyo Dr. Usman Bugaje yana ƙarin haske domin nuna goyon bayansa bisa irin waccan bankaɗa da shi Sanata Abdul Ningi da kuma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, akan zargin cushen wasu kuɗaɗe a kasafin kuɗin bana.
Waɗannan abubuwa da suka faru a majalisar tarayya, kowa ya san Sanata Abdul Ningi da su Kawu Sumaila sun fito sun nuna irin sace-sacen da 'yan majalisa suke, ko kuma in ce irin satar da ake tafkawa, don ya wuce sace-sace a majalisa. To shine muka duba waɗannan abubuwan, muka kuma koma wajen kasafin kuɗi na wannan shekarar, muka fito da 'yan abubuwa waɗanda suke abun mamaki, abun kunya, abun takaici, irin sace-sacen da aka shirya. Kamar yanzu in ka ɗauki ma'aikatar gona, wanda ita tafi kowa muhimmanci a halin da muke cikin rashin abinci, a ce an ba ta kuɗi, amma kuɗin da aka zuba a ciki 2/3 kuɗin nan wai duk ɓoye kuɗaɗen sata ne aka yi. To Waɗannan abubuwa abubuwa ne da tilas a yi ma jama'a bayani don su gane kuma su tashi tsaye su ga ya za su kwato haƙƙinsu daga taron ɓarayi da aka tara wanda ba abin da suke musu sai sata. Saboda haka lalle a tabbatar da an hana kashe duk kuɗaɗen nan da ake zargin na sata ne. Kada wanda ya kashe su har sai an sanya kwamitin da za ta yi bincike cikakke ta tabbatar ina kuɗi ne na jama'a, ina kuɗin da kuma aka shirya su don sata. Wannan kwamitin muka ce lalle ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suka ƙware a harka na sanin kasafin kuɗi da sanin aikin majalisa kamar irin su CISLAC da su budget ya kamata a ce suna ci domin a tabbatar cewa an yi aikin da ya kamata. Ko muna fatan jama'a za su tashi tsaye a sa 'yan majalisar nan gaba sai sun fito mana da kuɗaɗen jama'a da suka yi niyyar sata, in ma ba sata bace to su fito su yi mana bayani. Saboda haka ai abu ne mai sauƙi. Abdul ya ce kaza, ya ce kaza, to kun ce ba haka ba ne ba ko? To ku buɗe littattafan mana kowa ya zo ya duba ya gani inda gaske ne. Da kwai sanatar da ya je gaban yan jarida aka ce kai nawa aka baka, yayi ta kame kame, ya ta kauce kauce, ya ki faɗa har aka gama. Ni a ai ba kuɗin ka ba ne ba ko, kuɗin jama'a ne. Saboda haka in an tambaye ka shin cikin kuɗin jama'an nan nawa aka baka kai aiki, ai farar ɗaya za ka zo ka ce an baka kaza. Sadaka wannan abun fa an daɗe ana yin shi, abun ne ya kai inda hankali ma yanzu bai iya.
To madalla, ka ji irin yadda shi Dr. Usman Bugaje ya bayyana wannan al'amari.
Kwarai da gaske kuwa. Ai ma ka san ba wai ga iya waɗannan sanatoci ne maganar bankaɗe bankaɗe ba. Ka san ita kanta gwamnatin tarayya a cikin wannan makon da muke ciki ta bankaɗo sunayen waɗansu mutane kusan mutum kimanin 9 da wasu kamfanonin canjin kuɗaɗe da suka kai adadin kimanin 6 wanda gwamnatin ta alakanta su, take zargin su da cewa suna da wata alaka mai ƙarfi ko kuma suna ba da wani gudunmawa ko ɗaukar nauyi wajen gudanar da aikace-aikacen kidnapping da sauran abubuwa makamantan wannan.
Gaskiya ne, mutanen Najeriya sun waye gari da wannan abubuwa kuma sun sha mamaki musamman ga sunayen da aka gani, wanda hakan ya haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta na zamani. Amma duba da wannan bankaɗar da aka yi na sunayen, akwai shehin malamin nan Dr. Ahmad Gumi wanda yake a garin Kaduna.
Wanda shi kuma a nasa ra'ayin shehin malamin ya nuna rashin jin daɗinsa da kuma ganin wato ba daidai ba ne gwamnatin tarayyar ta fito da sunayen waɗansu har a kama suna ma, musamman shi Tukur Mamu na mazaunin jihar Kaduna, wanda ake zargin cewa yana da alaƙa da wato masu garkuwa da mutane, duba da cewa lokacin da aka yi sa bom a jirgin ƙasa nan na Kaduna yana ɗaya daga cikin wanda suke gaba wajen yin wato yarjejeniya tsakanin gwamnati ko kuma an ce al'ummar gari da su masu garkuwa da mutanen wajen samun maslaha domin sakin waɗannan al'umma. Ya taka rawa ƙwarai da gaske. Sheikh Ahmad Gumi yana ganin bai kamata a gwamnati ta kama sunayen waɗannan ba, musamman shi Tukur Mamu da yake gaban kotu, ya kamata gwamnatin ta jinkirta har sai kotu da kanta ta yanke hukunci ko kuma ta fito ta ayyana cewa yana daga cikin wato wanda suke ba da gudunmawa wajen Haifar da waɗannan abubuwa.
haifar da waɗannan abubuwa. Ka san shi yana ganin cewa kamar an yi wa kotu wato shiga an riga malam masallaci.
karan tsaye ba, Wato riga malam masallaci
ƙwarai da gaske. Tsarin mulkin Najeriya ya ce ai idan aka kai mutum kotu to ba za a ayyana shi a matsayin laifi ba
har sai ita kotun ta yanke. Wannan gaskiya ne. To wannan kenan. A ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ganin ta daɗa janyo mutane kusa da ita kuma domin wayar musu da kai ga manufofin gwamnatin. A wannan makon ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma wato Alhaji Muhammad Idris ya yi taron shan ruwa da manema labarai a nan jihar Kano kenan, wanda a cikin wannan taro
muka jiyo shi yana bayyana cewa makasudin haɗa wannan taron shan ruwa da su da 'yan jaridu shine wani abu wanda za a kawo wata alaƙa ta kasance ta zama kusa tsakanin ita gwamnati da kuma manema labarai, duba da cewar ita gwamnati ita take aiki, su kuma manema labarai su suke faɗa wa al'umma irin aikace-aikacen da
Wato dai wata hanya ce ta ƙara haɗin gwiwa da gwamnati da manema labarai domin daɗa wayar da al'umma ƙasa kan manufofin gwamnatin tarayya.
Wannan haka yake.
Bari mu ji me yake cewa.
Wannan dai zama mun ƙirƙiro shi ne saboda a samu fahimta. Na farko muna aiki a gwamnati a matsayin na ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, ya kamata in riƙa zama wa masu ruwa da tsaki kamar da kai bayani. Suna sanin manufofin gwamnati, suna sanin abin da gwamnati ke ciki, su kuma su ɗauka su gaya ma al'umma. Dama amfanin irin wannan zaman kenan, kuma Allah da za mu ci gaba da irin wannan zama saboda mutane su fahimtu akan kudurori da kuma aniyoyin da gwamnati ke ciki don a samu dawwammamar ƙasa Najeriya.
Akwai wasu manufofi guda biyar da muka ji ka faɗa cewa ma'aikatar ka za ta ginu a kansu.
Waɗanne manufofi ne?
To, na farko tukunna a dawo da ma martaban ma kafafen yaɗa labarai. Ka san da idan aka ce ga wani zababbe ko kuma wanda aka ba mukami, idan aka yi bayani ba a ma yadda ma da maganar shi, sai a ce kada Allah ƙarya ne ma yake yi. To mu ba za mu yi ƙarya ban Allah da za mu ci gaba faɗin ta yadda take, kuma za mu gaya mu mutane yadda al'amarin ne yake. Na farko kenan. Na biyu kuma haƙƙinmu ne, dole abin da gwamnati take ciki mu mu yi bayani akai. Na uku kuma akwai abin da muke cewa orientation, wayar da kan jama'a, dole mu ci gaba da yin wannan. Na huɗu kuma za mu ci gaba da sa kuɗi a cikin harkokin misali technology kamar na'urori da kuma training, wato dabarun aiki a ci gaba da yi. Na huɗu kuma mu dawo da martaban aikin jarida gaba ɗaya a ƙasar nan. Na biyar kenan.
Ka yi magana akan rahoton Orasanye kan haɗe ma'aikatu da aka yi. Yaya daraktocin gudanarwa waɗannan hukumomi za su kasance su makoma?
Wannan Ana kai akai, ana aiki akai, kuma idan aka kai kan gaban Allah da za ku ji.
To kaji ministan yaɗa labarai da kuma wayar da kan al'umma, wato Alhaji Muhammad Idris.
yaɗa
To da kalaman nasa bari shirin namu kuma ya dawo nan jihar Kano. Ka san jihar Kano wato wuri ne da har yanzu 'yan siyasa ke ci gaba da tallafawa al'umma, duba da cewa watan Ramadana ya riga ya shigo. Sukan yi amfani da wannan dama domin tallafawa al'umma daidai bakin gwargwadon su. Ko a wannan karan ma mun jiyo Honorable Ismail Murtala Zawa'i, wanda ke matsayin ɗaya daga cikin manyan masu taimakawa gwamnatin jihar Kano a kafofin yaɗa labarai. Mun jiyo yana miƙa yabo ga Alhaji Sani Hashim Tudun Wuzirci, wanda ya nuna halacci kuma ya nuna cewa shi na gidan gwamna ne, domin wato ya jawo shugabancin jam'iyyar ta NNPP na ƙaramar hukumar birni a kusa, kuma ya karrama su, ya nuna musu su mutane ne. Bari mu ji me yake cewa.
Na godewa mai girma Ali Salim Hashim Tudun Wuzirci, wanda ya fito ya gwada cewar shi ɗa ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shi ɗa ne na gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Domin mutanen Gwangwazo da mutanen Tudun Wuzirci da mutanen Kano Municipal mazaɓa 13 da ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya na ke da suka kewaye cikin birni suna godiya ga irin abin da Salim Hashim ya yi na godewa Allah da kama azumin watan Ramadano, yanda ya fito ya girmama kokas da dattawa da iyaye na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar birni. Haka ya girmama shugabannin jam'iyya na local gamman, ya girmama shugabannin jam'iyya na mazaɓu, ya gaishe su, ya bayyana musu cewar shi a jam'iyyar nan babu abin da zai illa ya gina ta, ya gina Kwankwaso, ya gina Abba. Wannan ya nuna mana cewar abin da ya ɗauko alheri ne, kuma Allah ya mai da ƙoƙo masaki akan manufofin da ya ɗauko a wannan ƙaramar hukuma ta birni. Akwai buƙatar da al'umma suke kiransa ya zo ya tsaya shugaban ƙaramar hukumar birni. Ƴan takarkaru da yawa ma tun daga yanzu wasu sun fara janyewa, wasu sun fara sallamawa, wasu sun fara yadda Salim Hashim zai yi abin da ya dace a ƙaramar hukumar birni, domin ɗa ne wanda ya taimaki tsarin NNPP, ya taimaki tsarin Injiniya Sagiru Koki, ya taimaki tsarin Sarki Ali Daneji, ya taimaki tsarin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya taimaki tsarin Abba Kabiru Yusuf. Duk abin da aka yi na nasara da shi aka yi, duk abin da ya fito ya nema daidai ne ya nema, domin jam'iyyar nan ta inganta. Yanzu idan ka duba zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka je ka duba yadda yake yi a cikin gidan gwamnati, duk ma'aikatan gamman house, wala 'yan sanda, wala sojoji, wala civil defense, wala immigration, wala ma'aikata civil service, wala ma'aikata 'yan casual, mai girma gwamna ya fito ya ba su shinkafa, taliya, makaroni, gero, mai da kuɗi maƙudai, kowa ije iwalwala a gidansa, wanda tun da Ganduje ya zo shekara 8 ba a taɓa irin abin da Injiniya Abba Kabiru ke ba. Wannan shine abin da ke nuna mana Abba ɗa ne jikan dabo, mai tausayi, mai imani, mai kulawa.
To madalla, Honorable Ismail Murtala Zawa'i kenan.
Na jam'iyyar NNPP ba.
Ƙwarai da gaske.
Jam'iyyar NNPP da ita ce ke mulkin jihar Kano, kuma gwamnatin ta jihar Kano take ikirarin ta bijiro da ayyuka waɗanda manya-manyan ayyuka waɗanda za su tallafa wajen sauƙaƙa wa al'umma gudanar da rayuwarsu, musamman wannan ayyuka da suka tafi manyan gadoji da za a yi. Kaga za a yi wata a Ɗan Agundi, sannan za a yi wata a round about ɗin Tal'udu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to kaga wannan ba ƙaramin ayyuka ba ne, amma duk da haka akwai waɗanda suke ganin baiken gwamnati a wajen yin wannan ayyuka.
Kamar yadda muka jiyo Muttaka Rashin inda ya shigo yana kira ga gwamnatin jihar Kano a bisa ga irin waɗannan ayyuka manya-manya da take na gadoji, inda yake ganin cewar bai kamata ta ɗauko waɗannan manyan ayyuka na gadoji ba kuma tana watsar da wasu ayyuka waɗanda mafiya al'ummar jihar Kano suka fi amfani da su.
Shi gani yake wato akwai ƙananan tituna a cikin gari da mutane suka fi buƙatar su a gyara musu akan wannan Amma bari mu ji me yake cewa.
fiye da waɗannan gadojin.
Kira da muke da gwamnatin Abba, wannan gada da kado za ka yi ba ta da amfani, ga abin da ya cancanta ka yi. Yanzu akwai tituna da suke damun mutane a cikin zuciyarsu, mutanen da suke hanyoyin nan asma tana neman ta dame su, an kankare titin. Yanzu idan ka ɗauko titin Tudun Yola na bayan da ya haɗa tun daga rafin ɗan nana ya tafi junction ɗin Rimin Auzuna, ya cancanta Abba ka zo ka yi shi. Wannan gada da za ka yi, wannan titin ya fi cancanta.
Cancanta. Yanzu idan ka ɗauko titi da ya fara na Ɗanbare, wanda ya fara tun daga BUK junction ɗin Mobil ya fita har zuwa titin Madobi, ya cancanta ka yi. Al'ummar yankin nan kuma sun zaɓe ka, duk da dai mu ba ruwanmu da zaɓen da suka yi ma, amma al'umma suna maraba da titin nan da ka yi shi.
Amma wai ba yanzu aka fara yin gwamnatin ba, baka gani a hankali a hankali ake bin abubuwa?
Maganar bi a hankula, wannan titin ya cancanta. Duk wanda ya zo yankin nan zuwa yake musu alkawari akan zai musu. Shi yasa muke kira da 'yan yankin Ɗanbare, muke kira da dukkan mutanen da suke area Tudun Yola, idan ba a zo an muku wa'annan titunan ba, da titin da ya kama na Gobura da titin Sabon Titi zuwa Madobi, mutane ku tsaya tsayin daka. Duk wanda ya zo muku ya ce ku zaɓe shi, kada ku zaɓe shi.
Amma me yasa a gwamnatin ku ta jam'iyyar APC da ta gabata, me yasa su ba sai ayyuka?
Mun gama komai. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya tsallake, da tuni ya zo ya titin nan. Shi yasa muke kira da Abba Kabir Yusuf, ka bar wannan aikin gadar, ka kamo a guje, ka zo kai wa'annan titunan, sun fi wa'annan gadojin da ka ce za ka yi a Tal'udu da Ɗan Agundi.
Fahimtar mutaka rashin kenan na jam'iyyar APC.
A fahimtar al'umma, wanda zai ga titin nan kafa ta taka, ido ya gani, ba wai a zo a yi gada ba a ibi shekara 3 ko 4 ba a hatta mata.
To kaji mutaka rashin.
Kwarai da gaske, matashin ɗan siyasa a nan jihar Kano. Bai jima da fita ba sai muka karɓi bakuncin Bashir Shata Kabo, wanda shi kuma ya shigo yana jan hankali ga gwamnatin ta jihar Kano akan yadda aka ɗauko wannan salo na ciyar da al'umma a watan Ramadana, inda yake kira ga gwamnatin cewa
ya kamata ta sa ido akan yadda ake ciyarwa domin tabbatar da cewar waɗanda aka ba aikin ciyar wannan suna yin aikin su. Dan ana samun ƙorafe-ƙorafe na mutane suna cewa su ba su san ma inda ake rabon waɗannan abincin ba, barantana su je su karɓa.
Gwamnatin jihar Kano da farko mune mata godiya da ta kwaikwayi mai girma Malam Shekarau da mai girma Abdullahi Umar Ganduje akan harkar cewar azumi, saboda muna ta mata magana ta zo ta yi. To amma ba a nan gizo yake sakarsa ba. Dole ne gwamnatin jihar Kano ta tabbatar cewa waɗanda suka bawa abubuwan nan, abin da aka ba su su girka a bawa mutane, shin suna girka shi ana bawa mutanen, ko kuma a'a abin da suka ga dama suke yi saboda 'yan jam'iyya ne, kuma su waye kamata a bawa, ba iya 'yan jam'iyyar Kwankwasiya ba, ko kuma iya mutanen da suke 'yan gaban goshi za a ce ko su wane ne. A'a, waɗanda suka mata a girka abincin nan a ɗauka a basu su ci, su ake bawa. Dole ne gwamnatin jihar Kano sai ta tabbatar da wannan, kuma kuɗin da ta zuba a ciyar wannan ya kai a ringa ci da al'ummar jihar Kano, ko da miliyan 1 ne ko miliyan 2 suna samun cewar wannan, ko kuma a'a an zuba kuɗin nan ne ba su cancanta ba. Idan an zuba kuɗin nan kaɗan, muna kiran gwamnatin jihar Kano ta ebi kuɗin nan ta ƙara kuɗin jihar Kano ne a ci yadda al'umma yadda ya kamata, musamman wannan watan da ake ciki kuma halin da ake ciki a ƙasar nan. Dama kuɗin da ake basu an yi ne dan a bawa al'umma a ci da su a sha da su, musamman wannan wata.
Yanzu da Shata kake wannan batu, ka zagaya ka ji akwai waɗanda ke da ƙorafi akan batun ciyar wannan ne?
Na zagaya wani wajen na ga ana yi, amma wani wajen gaskiya al'umma suna da ƙorafi.
Ne ƙorafin da ka je nasu?
Ƙorafi shine ana ɗauka ana kaiwa inda wasu suke ɗan Kwankwasiya ne, ko kuma a'a wanda suke da alaƙa da gwamnati.
'Yan Kwankwasiya ba 'yan asalin jihar Kano ba ne?
'Yan asalin jihar Kano ne.
Idan suna da buƙatar a ci da su kuma an ba su, menene laifi a ciki?
Ai kowace gwamnati in ta zo ko ina ake kaiwa, ba a kaiwa wai ofis ɗin jam'iyya ko kuma wajen da 'yan Kwankwasiya suke, masallatai da wajen mabukata da wajen waɗanda ba su da shi, har gidajen da aka san ma ba su da shi, nan ya kamata a je a ringa kaiwa. Wannan mun zo ne ba magana siyasa ba ko hamayya ko adawa, magana ce ta mu ma 'yan jihar Kano ne, magana ce ta al'umma gaba ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Kano, dukkanin wani ɗan jihar Kano da ya kwana ya tashi bai ci abinci ba, hakki yana kanka domin kai ne gwamna, kuɗin al'umma suna hannunka. Allah zai tambaya wannan tsarin. Dole ne ka bi da kanka kamar yadda kake zuwa asibitittuka, ka bi duk inda ake ce wannan, ka tabbatar abin da ake ka bayar a yi yana kaiwa ga inda ya kamata, kuma ana bawa waɗanda ya kamata.
Bashir Shata Kabo kenan na jam'iyyar APC a nan jihar Kano. To dan Sudu, ina ga shirin namu bari ya karkare da kalaman Umar Gyaɗi-Gyaɗi. Mai lakabin Umarara Gyaɗi-Gyaɗi ba.
Kwarai da gaske, wanda ya zo da martani ga masu sukan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, inda ya ƙara jaddada mubayarsa ga tsohon kwamishinan a nan jihar Kano.
Dama ai dan gidansa ne.
Na ji wani yaron sanata ya fito kafafen yaɗa labarai ya zo yana so ya taɓa mahibba irin ta Musa Ilyasu Kwankwaso. To kar ka manta ka sani Musa Ilyasu Kwankwaso cikakken ɗan siyasa ne. Ƙananan hukumomi guda 44 yana da structure a kanta. Wato kuna so ku yi yaudara ku shigo da shi ku jawo shi. Wato zargin da ake yi na cewar dama kujerar an ce kar a tsaye da mu, amma dai akwai alamun gaskiya kenan. Kuna so 2027 idan ta zo ta yadda za a yi ku samu mutane waɗanda suke da Da al'umma kun ga za a zo za a ce za a mara muku baya, to mun harbo jirgin naku. Dan haka Musa Ilyasu Kwankwaso, kar ka bi mutanen nan, ka rabu da su. Muna nan muna tare da kai, muna tare da Gawuna Garo, muna tare da Baba Ganduje a cikin jihar Kano.
Ma laifi ne idan har shi yana ganin cewar idan shekara ta 2027 ɗin ta yi ya fito ya nemi wata kujera, laifi ne?
Wannan abin da ya shafe ne mu dai game da Musa Ilyasu Kwankwaso, wannan abin da ya kai kayi daidai. Yanzu ba zan manta ba, shi wannan yaron sanatan da ya zo yake magana, a wani ɗan ƙaramar hukumarsa ana ce da shi Yusuf Bashir Midfielder, ya zagaye local government guda 44 da ƙungiyoyinsa, banda taimako da yayi, kuɗaɗe da ya kakkashe, sun bar shi ko keken hawa bai da shi, da shi da mahaukaci ba su da maraba. Idan ka gan shi yana yawo, kun kasa zuwa ku taimaki mutane, ba ku jawo manyan mutane waɗanda suke da al'umma a jikinsu ba, sai ku da ba ku da kowa, mutum 20 cikakku an ce ku
Amma idan shi Musa Ilyasun ya ƙi karɓar muƙamin mana, me zai hana kai ya miƙo maka ita su ba?
A'a, ni ba na buƙatar ta. Ai Musa Ilyasu da ni da shi ai ba ɗaya ba ne, ya girme ni a siyasance, ya fi ni da al'umma. Mu dai magana da muke yi, shi ya tsaya ya riƙe gaskiya ne da amana, yana tare da Baba Ganduje da Murtala Sule Garo da mai girma Gawuna gwamnan gobe da yardar Allah na 2027. Nan muna miƙa godiya ga Abba Bichi, ka ci gaba da aikin alheri tunda mun tabbatar dan Allah kake yi, ba na salon yaudara kake aiwatar da shi ba.
Umarara gyaɗi-gyaɗi kenan, ɗan siyasa kuma na jam'iyyar APC a nan jihar Kano, dama ɗan gidan Musa Ilyasu Kwankwason kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To Abdullahi Lawan Alhatu, da wannan dai ni ina ga zan gusa gefe don barka da masu sauraro domin ƙarfe mana shirin.
A madadin shi Murtala Abdullahi Dan Sudu da muka gabatar da shirin tare da sauran abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, Adam Suleiman da Umma Suleiman Sagagi da ke sada mu da ku, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawan Alhatu nake cewa a yi saurin lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.